Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce ba majalisa ce ta tantance shi a matsayin minista ba a wancan lokaci.
To.
Illa shugaban ƙasar ne ya sauya tunaninsa.
Idan kura ta kuka, ai dole ne zaki miƙe tsaye kar a mai rashin kunya.
Na baba mai abin mamaki.
A ton kaji dan adam yana zarge-zargen jifa na aka idan yana zazzaɓi, ai ya bar Allah, Kabiru. To yanzu kana cikin gidan ku kai laifi aka ga ka fito da gudu, me abin tambaya ba mai ƙaunar ka ba sai ya bi ka ba?
To.
Ai an san abin da ya koro bera daga wuta.
Ya futar zahi.
Yawwa, dan gari ya zo ya fada wuta, ai yau shi kenan, Kabiru. Abin da ya sa ni wannan bawan Allah ba zan masa adawa ba, shi El-Rufa'i. Sai dai in rarrashe shi, ai idan wuta tana cin itace.
To fa.
Ai dan ka zo da ruwa ba zai gane ba sai ka kwara masa. Yanzu abin da yake cikin ransa Allah shi ya san abin da yake tafarfasa. Ai kullum muna ba shi haƙuri ya dawo cikin danginsa. In kuma ya ce bai yarda da magana ta ba, ya kallaci namun daji, idan zaki ibi dabbobi wadda ta ware ba ita yake bi ba.
Za ku ji cewa dangane da kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i na cewa ba laifin majalisar sanatoci wajen hana shi mukamin minista, illa dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya sauya tunanin hana shi wancan mukami. To da alama dai a iya cewa Garba Kore na Baba Ganduje an taɓa nasu, domin ya zo da kalaman sirkulle yana mai cewa idan an ci albasa bai kamata a manta da gauta ba. Abin da ya ce a jiya an kyauta maka ka manta, an hana kuma yau ka tuna. Yana mai cewa dama haka duniya take, mai butulci yana rayuwa da tambaya amma baya tuna amsar da aka bashi ko ɗaya. Hakan ta sa ruwan dare baya iya wanke butulci komai yawansa. Har wa yau Garba Kore ya magana kan ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar, har ma da yadda shugaban ƙasar Najeriya yanzu aka yi shigo da kayan noma Najeriya. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da ofishin jam'iyyar APC da Baba Ganduje ke zama lida. Tunda dai azumi ya taho, watakila yana da buƙatar zakarsa ta zo a cikin sauri.
Ranar Talata shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi mitin ɗinsa da ake kira mitin na ruwa da tsaki ko?
Wato Executive Council kenan.
Executive Council meeting. Wannan mitin ya yi albarka, kowa da kowa ya halar, an tattauna abin da ya dace.
Amma mai 'yan Najeriya za su amfana?
Ai kullum ta Allah ita jam'iyya abin da take buƙata bita, Kabiru.
Ka a irin abin nan ina amfanin baɗi ba rai.
Ka saurara man, Kabiru, bita ka san ko rijiya in ba a ɗiban ruwanta sai ta kafe.
Rijiya sai ana mata yasa?
Ya ana mata ya sai ana ɗiban ruwanta ma ana sha. Ai shi ne shugaban jam'iyya na farko a Najeriya a jam'iyyu da aka yi a baya gundun gundun wanda suke da gwamnati. Kana gane Hausar?
Wato irin al'amarin nan, shugabanci tamkar ginshiƙi ne, idan harsashin farko ya karye sauran zai rushe.
Duk sauran zai rushe. To shi ne mutum na farko da ya zama shugaban jam'iyya mai gwamnatin tarayya mai ci yake iya zuwa ofis kullum. Duk da yake gari yana ofis a duk sati.
Kuma dama ai an ce shugaba mai hikima yana magance matsaloli kafin su zama rikici.
Ai kwa za ka ga cewa shi tun da ya zo duk wani rikici na APC in ya taso a jihohin Najeriya sama da 16 ya je ya warware su.
Wato irin abin nan, mai adalci ne kawai cancanci jagoranci.
Mai adalci ne kan ci jagoranci, Kabiru. To ina so in gaya maka cewa shi ne mutum na farko kuma da yake yin EXCO duk sati.
Na ga ministan tsaro ya halarci bita kwana ɗaya da majalisar ɗabbaka shari'ar musulunci ta Najeriya ta shirya game da shiga azumin watan Ramadan wanda aka gudanar a ofishin Jama'atu Nasril Islam da ke Kaduna a yau ɗin nan.
Kaga ya ta yayi jawabin godiya a madadin gwamnatin tarayya ko, Kabiru?
Kalaman da ya bani mamaki.
Shi Badar, kaji kalamansa?
Yanda yake cewa a haɗa kai kuma a ci gaba da addu'a, da sannan ƙasar nan an ɗauko hanya, har ma ya batun abinci.
Badar ya sayyadi.
Ka ji ma abin da ya ban mamaki, wannan arhan ma mun taɓa ne gara abuta.
To ba na gaya muku ba, kun ji dai a bakinsa aiko.
To me kuke shiri da manoma ne?
Ai za ka ji labarin, shi ne fa shugaban tsaro, shi ne ministan tsaro, shi ne mai kula da tsaro a Najeriya. Tsaro ai akwai harka abinci a cikin tsaro.
Kuma ya ce tsaron nan shi ma da sannan ana ƙoƙari, kuma nan gaba ƙoƙarin da za a yi sai an dawo ana tafiya kamar yadda aka saba a baya.
Badar ka fi rabin tsaro fa, Badar ka fi rabin tsaro. Abin da ya samu yanzu a Najeriya ya ci rabin matsalar tsaro, Kabiru.
Ko wani ɗan yanki maganarsa ko ba yawan saka.
Ai ba yawa ba, ka sa muryarsa, ka sa hotonsa, kowa ya ga abin da Badar ya yi na alkhairi.
Shawarwarin da Supreme Council of Sharia suke bayarwa a kodayaushe, domin shugabanni sun sani su suka yi wannan gwamnati daga farko har ya zuwa yau. Kuma na san shugaban ƙasa baya wasa kwata-kwata da duk shawarar da Supreme Council of Sharia sun kawo. To amma sanin kanmu ne, sanin kanku ne, kuma fi mu sani cewa Allah ya yi alkawari zai jarraba mu da matsalar tsaro da rashin abinci da daidai matsaloli, amma Idan muka yi haƙuri muka koma da shi, to Allah zai kawo sauƙi kuma a samu babban rabo. Kuma kun fi mu sani.
Amma abin da ke bani mamaki cikin lamarin nan.
To me yake baka mamaki? Kabiru?
Kwanaki ƙungiyar Izala ta ƙasa, na gan shi wajen taro, shine babban bako. Yau ma gashi shine babban bako.
To baka ga gemunsa ba ne?
To.
Shi ba da mai kama ake yin kota ba, Kabiru.
Shi ma kana nufin ka ce min ya sayyidi ne?
Ai na gaya maka Tinubu ma abin da yake gaya Badar Badar ya sayyadi Badaru.
To da yake muna magana tsaro, mu leƙa jihar Ogun.
To mu je Ogun.
Ka san shugaban ƙasar Najeriya mai girma Bola Ahmad Tinubu
Yau babban mutum na ƙasa.
ya ce ya inganta sha'anin harkokin tsaro ta hanyar samar musu da kayan aiki, kuma a shirye yake domin ƙara inganta tsaron nan. Kai ka yarda da wannan zance?
Shi yasa na tura ma wannan jarida, Kabiru, dan ka karkare.
Ka yarda da wannan zance?
Ni ko ni na fi kowa yadda. Me yasa ma na tura ma jarida? Saboda kar a ɗauka Garba Kore kullum shi yake faɗar abin nan. Ka ji abin da Tinubu ya ce ko?
Na ce kai ka yarda tsaron ya inganta?
Har abada ni na yadda, muna yi fatan alkhairi.
Ba na hujja.
Hujjoji da yawa. Na farko, akwai hanyoyi da ba sa biyo yanzu a arewa. Suna nan yanzu ana bin su, ga nan daga farko har ƙarshe. Zan sa maka, zan tura maka su.
Suka ɗauka an samu sauƙin hare-haren 'yan bindigar.
Daga nan zuwa ma ka kai Tsafe ma daga nan zuɗur kake yi. Amma yanzu alhamdulillah, cikin iyawa Allah, addu'a na aiki, alhamdulillah. Kuma talakawa da dukkanin al'umma na annabi duka suna addu'a, kuma Allah ya karɓi du'a mu, kuma mun gode, muna godiya ga Allah subhanahu wataala.
A gaskiya, bisa ga abin da muka samu labari kwanan baya, yanzu abin ya yi sauƙi ƙwarai da gaske bisa ga kwanan baya.
To sai dai sun kira da
Sannan abubuwan da suke faruwa yanzu kullum 'yan ta'adda su suke gudu, ba su suke sa a yi gudu ba.
Wato irin abin nan, idan baka son a raba ka da zakara, ka kai shi kasuwa.
Kar ka kai kasuwa. In baka son a raba ka da zakaran ka, kar ka kai shi kasuwa.
Mai ta da kura kuma shi kura ke turnikewa.
Shi yake zama bakin kirin a cikin kura, Kabiru. Shi yake zuwa da an ganye an san daga kura yake.
Ka ga dai waɗannan 'yan ta'adda da suka na zaman lafiya su ma da ta gagara gare su.
Wannan ce ta sa dan Fulani fi shanu dauda.
Ban gane ba.
To ai suna gaba yana bin sa baya, su su da kura, shi ya nade kura, Kabiru. Wannan ce ta sa dan Fulani fi shanu dauda, Kabiru. To in ka lura da abin da nake gaya ma, Kabiru, muna jinjina ga fadar shugaban kasa.
Ana ƙoƙari dai kam.
Ai ka ji na turo ma wata jarida ma da suka maiwa da wannan gajeren martani ko?
Amma kafin mu je ga labarin gajere, tun da batu ake na nasara, kafin mu shiga fagen siyasa.
To Kabiru.
Duka dai a batun inganta noma da kake alƙawari wannan gwamnatin taku kun shirya tsayin daka tsaiko tsaf.
Yawwa, Kabiru.
Yanzu haka gwamnatin Najeriya ta karɓi kayan noma kashi na farko daga ƙasar Belarus.
Abin da zaka ce, Kabiru, kaga yadda zaka yi labarin tunda ku yan boko ne.
To na baba.
Mai girma shugaban kasa a irin fitar da yake ƙasashen waje na nemo wa Najeriya yanci da ci gaba da dawo da tattalin arziki da tsaro.
To.
Ga ƙasa mai albarka, a irin ziyarar da ya kai daman ta masa alkawari za ta inganta harkar noma. Yanzu sun ba mu gudunmawa ta musamman akan noma shiyar ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya.
Belarus a kuka lula.
Yawwa, sai kai fashin baki kuma, Kabiru.
Idan me zan fasa? Ba bari mu ga zahiri mana, an daɗe ana ruwa fa ƙasa na shanyewa.
A'a Kabiru, ka ringa kyakkyawan zato. Ni na rasa abin da yasa kake so ka koma adawa.
Ban gane ba.
Da Allah ka ringa kyakkyawan zato ga bayan Allah.
Ai aka ce ana biki a gidanku ta kare ce in gani a ƙas.
To ai mu mun gani a kardin, ka je kasuwa ka auno masara ka ga ikon Allah.
Eh?
Eh, ga shinkafa ga dawa, wanne ne bai sun koyo ba?
Ga kuma ya shi a noman za ku ƙara inganta shi.
Ga shi kuma na yi akan haka muka ɗora ba ga shi ba, gudunmuwa tana shigowa ta noma, in wani ne ma ya karɓa ba shiru zai yi ba.
To fa.
Baka da tsofaffin shugaban ƙasar ne da suka shiru ba, ba mu san aljihun ƙasar ma yadda ke ciki ba.
Da suwa kake?
Su waye din an faɗa musu din wayan.
Mai jan hali na bakin boda.
Sai je can da gyaran targadar sa, gwanin gyaran targadi.
To da kake magana Nasiru El Rufa'i.
Ina jin Nasiru El Rufa'i gajere.
Tsohon gwamna wanda yanzu shine firgicin ku, shine ke hana jam'iyyar APC bacci.
Tsohon gwamna da yake cikin rudu da firgici.
Ban gane ba, mutumin da aka ce yanzu tun daga lokacin da ya magana kun firgita.
To ai dole mu firgita, idan kura ta kuka ai dole ne zaki miƙe tsaye kar a mai rashin kunya.
Na baba mai abin mamaki.
Haka yake, Kabiru, haka yake, Kabiru.
Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ba majalisa ce ta tantance shi a matsayin minista ba a wancan lokaci.
To.
Illa shugaban ƙasar ne ya sauya tunaninsa.
Kaga ya koma zargi.
Sai dai fadar Bila ta ce wancan labari ba ƙanshin gaskiya.
Na taimaka Rufa'i ya koma zargi, Rufa'i.
Ban gane ba.
A to in kaji dan adam yana zarge-zargen jifa na aka idan yana zazzaɓi, ai ya bar Allah, Kabiru.
Ban a taya.
Ta ya bar Allah, ai Allah ne yake barwa, Allah ne yake hana, Kabiru. Ya dogara da Allah ya ga ikon Allah, Kabiru.
To amma baka sa abin da aka ce ba? In dai kaza na daɗewa kan turmi, dole a yanka ta.
Ni wannan magana da ima kunya ya bani.
Taya.
Ka san a baya yace baya son mukami a gwamnatin Tinubu, ko ba haka ya faɗa duniya ba?
Sai da ya ce baya so kuka matsa masa kuma ya amince kuka kunyata shi.
Daman ya san yana da kashi a gindi, shi yasa yace baya so. Abinda ba ai ba daman makaho ya faɗa mai ido magana ko?
A'a, kawai dai zai gaya muku ku gyara ko kuma shine ba ku
Da aka ce da makaho ga ido, ya ce wallahi ɗoyi yake yi.
Kawai dai kun san in ya shigo gwamnatin sai ya ce ku yi gaskiya.
To da can ba a gwamnatin yake ba? Har yanzu ma mu a gwamnatin ba yake, amma shi ya fita ya je shi ya fita, mu muna tare da shi.
Na babu mai abun mamaki.
Kabiru, ka dinga bai manyan haƙuri, in kowa ya girma ya san ya girma, don Allah a daina zalunci.
To da kake wannan magana, har yanzu dai muna magana shi Nasiru El Rufai, tsohon gwamna, firgicin APC a yanzu.
Gajere, kana cikin firgicin APC.
Ka san tun daga lokacin da kuka fara hango shi da Atiku aka ce bacci ya gagara.
Eh, haka aka ce.
Sai da amlodipine maganin hawan jinin zamani duk jigajigan APC yanzu. Kemis an buɗe ciniki.
Haka aka ce.
Eh, ta tabbata ba kwa bacci?
To ai mu muka tura mar Atikun ai. Mu muka ce da Atiku je kaka ja hankalinsa ka Atiku.
Ka san wani abu mamaki.
Me yake baka mamaki, Kabiru? Babu
Mai ba shugaban kasa shawara, Malam Nuhu ba da dan mutanen Adamawa.
Zaki zaki maganin zakoki.
Ya ce 'yan Najeriya su yi watsi da zargin da El Rufai yake a kansa. Ya ce bai taɓa tattauna batun tsayawa takarar shugaban ƙasa da shi ba.
Ni ina ba shawara ya daina kare kansa.
To fa.
Eh, a dai Najeriya ta yanzu da shi ake damawa. Duk lokacin da ludinka yake kan damu, dole ka sha ƙarar zuma.
To.
Ai zuma ma yana so ya sha gora.
Ban gane ba.
Shi ya gane Hausar. Duk wanda imar magana a Najeriya ya daina kare kansa, ya bar mu da su.
Kana nufin ɗaukaka ce ta janyo masa?
Ai daraja ce, daraja ce. Wai da Allah tambaye ka, Kabiru.
Allah sana sani na baba.
Idan ka kama hanya Abuja ka wuce Suleja, ba wani dutse zuba?
Akwai zuba.
To ka kira ruba da zuban APC.
Taya?
Ai yanzu shi ake hangi a APC da gwamnatin APC.
Ɗaukaka ta samu.
Ruba da dutsen zuban APC.
Ta wani ya ce ita ɗaukaka ba dirka bace ko rumfar kasuwa.
Ba rumfar kasuwa bace, ba dirka bace, Kabiru.
Bare wani ya biyo dare jijjige ya kai ta gidansu. Kamar yadda Allah ke fitar da amale ko bijimi a garke ba tare da zaɓin makiyayi ba.
Haka yake, Kabiru.
A mataimakin shugaban APC na ƙasa.
To.
Ya caccaki shi Malam Nasiru El Rufa'i. Ya ce ruwa ne ƙare ɗan kada kawai. Kai ma ka yadda?
Abin da yasa ni wannan bayan Allah ba zan masa adawa ba, shi El Rufa'i. Sai dai in rarrashe shi. Ai idan wuta tana cin itace.
To fa.
Ai dan ka zo da ruwa ba zai gane ba sai ka kwara masa.
To.
Yanzu abin da yake cikin ransa Allah shi ya san abin da yake tafarfasa ai.
Wato in ka zo da ruwa.
In ka zo da ruwa itace ce cin wuta ba da wani amfani in baka kwara masa ba.
To.
Eh, ka jika shi dan wutar ta mutu.
Yi mun dalla dalla, wani mataki kuke shirin ɗauka kenan?
Mu matakin da muke ɗauka a kansa, kullum muna ba shi haƙuri ya dawo cikin danginsa. In kuma ya ce bai yarda da magana ta ba, ya kallaci namun daji, idan zaki ibi dabbobi wadda ta ware ba ita yake bi ba.
Amma abin tambaya.
Sai ka tambaye ni baka amsa.
A tuwo da gari na.
To.
A tuka malmala a hana ni in kwana da yunwa a ba baki.
To.
Anya an nemi zaman lafiya?
Ai dan masoyin annabi ne kai, haka annabi yake a gidansa.
To.
Eh, manzon Allah sai ai bara ya ce ku kawo garin a sauke tukunya.
Dama an ce wa idan munafiki ya fi ka iya magana. Sai je ɗakin mahaifiyarka ta tuwo ta bashi ta baka ka kwana da yunwa.
To a nan da kafi ne iya magana, kai ne munafikin kenan.
A'a, ni ba.
To bai ka munafinci a iya magana?
To ai gani ne mutane da yawa sun zo daga baya, shi da ya ce a kai mulki ya kudu.
A'a, to yanzu kana cikin gidan ku kai laifi aka ga ka fito da gudu, me abin tambaya ba mai ƙaunar ka ba sai ya bi ka ba?
To.
Ai an san abin da ya koro bera daga wuta.
Ya futar zahi.
Yawwa, dan gari ya zo ya fada wuta, ai yau shi kenan, Kabiru.
Na baba mai abin mamaki.
Kabiru abokin zance, muna godiya ta musamman ga Abdullahi Umar Ganduje wajen zazzage PDP da kayanta. Ka san jiya ma ya je fadar shugaban kasa.
Ka san ba anan take ba.
To haka bodari yace da aka danne kansa.
Nasara wasu a farko take, amma wasan ƙarshe shine abin tsoro.
To zan ka zuba Najeriya ido, ba kuka uku ake ba?
Gaya mun da wanne da wanne.
Talaka yana kukan yunwa.
To fa.
Mai kuɗi yana kukan ya zai yi mulki.
To.
Eh, dan kasuwa yana kukan ya kaya za su yi tsada.
Subhanallahi.
Da Allah ya zuba mana ido yana kallon mu da masu gaske mu da masu ƙaryar mu, sai mun je mu haɗu a gaban sa yace duk ku tayi, ni ne sarki.
Allah sake mu lafiya in mun je.
Allah.